Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Tafiya Tasnim take yi cike da nishaɗi, tana kuma bin waƙar da ke tashi a cikin motar. Ita kaɗai ta san me take ƙullawa a cikin ranta, don har wani murmushi take saki. Wayar ta ce ta ɗauka ta yi waya cikin fara'a ta ce, "Ok, gani nan zuwa, amma ba jimawa zan yi ba. Gani kawai zan wuce ɗauko yaro daga makaranta." Juya kan motar ta yi, ta tafi inda take ganin a yanzu ya fi mata muhimmanci fiye da komai a rayuwarta. Tunda Zaituna ta haihu sai lamura suka fara ja da baya na mulkin gidan. A yanzu Nuhu na iya zuwa ya mata maganar da ya ga dama ya ƙara gaba. Kishiyoyinta babu mai jin tsoronta kamar da, yara kuwa kowa sai abin da yake so yake aikatawa a gidan. Gashi 'yan kuɗin hannayenta sun ƙare. Don ta aika wa bogansu na Legas ya ɗan mata wani abin, ba dole sai ta je ba. Tana shayar da jaririyarta mai suna Maimun, Sa'id ya yi sallama. Wani irin farin ciki ne ya kama ta, kin sauri ta mai da rigarta ta rufe. Sannan ta saba yarinyar a kafaɗa tana gyara zaninta. Lale maraba da mijinta ce, an barka ka leƙo mu kenan ko, maraba maraba. Bai ji daɗin kalamanta ba, amma dole ya haɗiye. Dan ba zai mayar mata ba, ba halinsa ba ne raina na gaba da shi. Zama yayi a kujerar da ta nuna masa suka hau gaisawa. Suna gama gaisawa Sa'id ya hau roƙon Zaituna akan a mayar musu da yaron su, ya bi Hajiya Mama ya bi ta amma ta ki amincewa. Kaga Sa'id, na gano ka yanzu. Zumunci ne baka so baka ƙauna ko? Yar uwarka na riƙon yaron naka tana jin daɗi, mijinta ya hana ta yaranta har guda biyu. Shine kai kake neman ka ƙwace naka ko? To babu komai. Tunda zumunci kake so ka raba, zan wa Hajiya Maman magana, ina ga shi kenan ko? Iska ya farzan mai zafi sannan ya dafe kansa da ke sara masa. Ba za ta gane halin da Mahawish ke ciki ba sai ta ganta tukunna. Yarinyar na haƙuri amma sun kasa gane hakan. Yaronta ne fa shi kaɗai, kamar yadda Isan ke jin zafin an raba ta da yaronta, ita ma Mahawish haka take jin zafin rabuwa da nata ɗan. Shikenan babu komai, a bar shi ɗin kawai, bari na wuce, yau nake so na koma. Yau yau ɗin nan? Haba, satinka wajen biyu fa baka nan. Ai in adalci kake so ka yi, ai ita ma Tasnim ɗin sai ka yi mata sati 2 ko? Amma Anti Zaituna, aiki na a can yake, sai in zauna a nan kuma, ai bai kamata ba. Na ce mata ta bi mu mu koma can ɗin, ta ce ba za ta je ba. To fi sabilillahi sai ni kuma na zauna a nan. Gaskiya in dai haka ne sai dai ita ta biyo ni. To ku kuka sani dai, Allah ya kiyaye hanya. Kuɗi ya bata ya ce a saiwa bebi wani abu. Nan da nan ta washe baki ta hau surutu ratata. Har ƙofar gida ta raka shi ya shiga mota ya wuce. Tana ta surutu da jaririya Maimun kamar tana yi da babba. Sai kasafta kuɗin da aka bata take yi. Tasnim kuwa sai da ta fara zuwa uzurin gabanta sannan ta je ɗaukan Ibrahim. Sai farin ciki take yi. Ibrahim kuwa a zatonsa farin ciki take saboda dawowarsa. Nan kuwa farin cikin da take yi daban. Suna zuwa gida kai tsaye ɓangaren Mahawish Hajiya Mama ta ce ya sauka. Yanzu babu kowa a ciki. Gabansa ne ya ji ya faɗi. Cike da tsoro ya ce, "Hajiya Mama, me ya faru? Ina ya Mahawish ɗin? In ce dai lafiya ko?" Tana can wajen yayanku. Ka san ya buɗe sabon supermarket, to can suka koma. Wata sassanyar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Alhamdulillah, har na ji hankalina ya tashi wallahi. A zato na sun rabu da yaya ne. To ai da hakan ce ta faru da mun fi kowa farin ciki Ibrahim. Kai kana can baka san me ke faruwa ba. Duk ta bi ta mallake yayanku, sai abin da ta ce fa shi yake yi. Rayuwa ta sauya ba kamar yadda ka sani ba yaro. Ita ce dalilin da yasa yayan naka ya hana ka zuwa hutu. Da an ba da hutun boko ka faɗa Islamiyya saboda tsabar mugunta. To amma kuma Hajiya Mama, ai hakan ya zame min alkhairi. Tunda yanzu na sami ilimin da tun da ƙananan shekaruna na haddace Alƙur'ani, tafsiri, hadisai da manyan littattafai da shi kansa yayan bai samu ba. Sannan a ɓangaren boko har ya kai ga ina gogayya da magabata na a makarantar mu. Sannan kuma na koyi sana'o'i, ɗinki, kanikanci da leburanci. Ai kuwa kin ga alhamdulillah. Da na zauna a nan wataƙila ban da aikin yi sai bin abokai da yawon bal. Rayuwata da bata inganta haka ba. Eh, tabbas ka koyo komai har da magana ma ga ta nan kana ta zubawa. Tabbas babu laifi. Idan ka gama zayyanar zancen sai ka je ka yi wanka ka shigo ka ci abinci. Suna fita ya ji Tasnim na faɗin, ai gaskiya Hajiya Mama, shawarar ki na ya ci gaba da zama a makaranta shine daidai. Ashe da yana nan da duk wasu shirye-shiryen namu yaron nan sai ya karya su wallahi. Ba zai bari mu aiwatar da komai cikin kwanciyar hankali ba. Ahab, ni matsala tun kanta tunkare ni nake maganinta. Wannan shi ake kira da hangen nesa. Murmushi Tasnim ta saki tare da yi wa Hajiya Mama kallon Allah ko ina jiran ki kare kanki daga matsalar da nake shirin jawo miki. Suna zuwa sashen Hajiya Mama suka hau bawa Isan labarin dawar Ibrahim.
Shi kuwa yana can yana nazarin maganganunsu, kenan akwai wata a ƙasa har yanzu ba su daina sawa Mahawish idanu ba? Sa'id kuwa tun yana lallashin Mahawish har ya rasa yanda zai yi saboda ta rikice, ta burkice masa da kuka, ta yanda shi kansa bai san ta ina zai fara lallashinta ba. Har ɗayan dare suna abu ɗaya. Mahawish ta ƙi sauraron sa sam, don ta tabbata da ya so da ya ɗauko shi, amma ya dawo haka babu yaron. Abu kamar wasa, Mahawish ta ɗauke wa Sa'id wuta har na tsawon kwanaki 4. Ya yi lallashin, ya yi banbakin har ya gaji. Sun koma zuba wa juna na mujiya. Babban abin da yake damunsa in dare ya yi, ɓangaren ta daban, ɓangarensa daban a gadon. Sam sam ba ta kula shi. A hakan da suke bata fasa yi masa abinci ba, don ta san baya iya ci a waje. Sannan tana kulawa da gidan, fuska ce kawai ta ƙi sake masa. Duk inda ta zauna ba ta da aiki sai kuka, damuwa ta mata yawa. Har ya kai ga ta rame ta yi fari, fuska ta mata fayau. Suna cikin wannan halin mahaifin Mahawish ya kamu da rashin lafiya. Abin ya haɗu ya yi mata yawa, ga damuwar rashin yaronta, ga damuwar rashin lafiyar mahaifinta, sai ya zamana Mahawish ta zama kamar mutum mutumi. Gaba ɗaya rayuwa ta sauya mata, ta nuna mata baƙin baya. Sa'id kuwa kamar wanda aka kafe, aka hana shi aiwatar da komai. Ya kasa zuwa ya ɗauko mata yaronta, kuma ya kasa yi musu magana. A gabansa za su kira Mahawish a bawa Luɗufi ya yi magana. Wata rana Mahawish na zaune suka kira ta suka bawa Luɗufi waya ya yi magana. Buɗar bakinsa sai cewa ya yi, "Mama," sai Ihsan ta ce, "Kai ba mama sunanta ba, Mahawish zaka ce shine sunanta." Yaro ya ce, "A'a, mama ce." Mahawish kuwa hawaye ne kawai ke zubowa a idanuwanta. Ta ce, "Luɗufi na, ba za ka gaishe ni ba, ka yi min magana mana." A'a, shine abin da yake maimaitawa kawai. Hakan kuwa ba ƙaramin ƙona zuciyar Mahawish ya yi ba. A cewa ita da yaronta a hana ta abinta da ranta da ran mahaifinsa, lallai mutanen nan ba ƙaramin azzalumai ba ne. Haka Mahawish ke kwana ta tashi cikin baƙin ciki. Wata rana ta tashi ta ga miss call ɗin Zulaiha, da sauri ta kira ta. Gabanta na faɗuwa don kuwa da sassafe ta kira ta. "Hello Zulai, me ya faru?" "Babu komai, kawai na kira ne na sanar da ke jikin Abba yayi tsanani. Ya kamata a ce kin zo kin duba shi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah zan zo yau yau ɗin nan, gani nan tafe." Tana kuka ta sanarwa da Sa'id. Ai kuwa ya miƙe ya hau lallashinta. Nan da nan kuwa ta faɗa jikinsa tana kuka. Sun jima haka kafin ya taya ta shiryawa suka kama hanya. Suna isa suka duba mahaifin nata, yana jin jiki sosai. Mahawish tana ta kuka ana ba ta haƙuri. Daga baya Sa'id ya yi masa sallama ya tafi gidansu. Tunda ya sa ƙafa ya tafi bai sake komawa ba har dare. Mahawish kuwa dama ta so ta kwana a gidansu. Sa'id na can gidan suna hira da Ibrahim. Zaituna ta zo gida tana kuka kamar wata ƙaramar yarinya, wiwi da hawaye, fuska duk ta kumbure mata, ido yayi luhu-luhu. Sa'id da Ibrahim ne suka nufe ta cikin tsananin mamaki. Tun tasowar Sa'id bai taɓa ganin tana kuka haka ba. Mace ce ita mai taurin zuciya. To menene ya same ta haka? Ciki suka shiga suka tarar Hajiya Mama na sharar bacci a inda ta yi sallar isha'i. Jin tashin kukan Zaituna ne ya sanya ta miƙewa a firgice tana magagin bacci. "Ke, me ya faru? Menene ya samu fuskar ki haka?" Zama ta yi tana kukan baƙin ciki. Cikin kukan ta ce, "Hajiya Mama, wai ni Zaituna Nuhu zai sa hannu ya daka? Wallahi na gama auren Nuhu a duniya." "Nuhun ne ya samu fuskar ki kamar a filin dambe? Ya miki wannan bullan da yatsunsa na ɗaukar kwandon tumatir? Ai kuwa zai ji ni ta inda bai zata ba. Me kika yi masa da zafi haka?" "Me na yi masa kuwa Hajiya? Banda na kama shi yana cin amana ta. Wai fa waya yake da budurwarsa a gadona kuma a ɗaki na saboda ya raina min wayo. Yaushe Nuhun ya waye da har zai dinga waya da wata a gabana? Shi ba zai iya zama haka ba, dole sai yayi mata huɗu. Tunda uwar garke ta mutu, to bari ya auri wata ko? Na yi imani da Allah sai na koya wa Nuhu hankali, kuma sai ya sake ni, sannan sai ya gane kuransa wallahi." "Anti Z, ba haka za a yi ba, ki dai yi haƙuri a sasanta tunda akwai zuri'a a tsakani." "Ke, da Allah uban zuri'ar, Sa'id tashi ku bar nan wajen kan raina ya ɓaci. In ba za ka bi bayana ba, ka daina sanya bakinka a gurin nan." Tashi Sa'id ya bar wajen, a daren ya tafi wajen Mahawish. Suna hira yake bata labari. Hankalinta ne ya yi mugun tashi. In Zaituna ta kashe aurenta, ta tabbata ita ma ba za ta bar mata nata ba. Don haka lallaɓa shi ta dinga yi, tana ba shi shawarar yadda zai shawo kanta ta koma gidan mijinta. "Haba, ai ba zan taɓa bari ta kashe aurenta ba wallahi. Ga ta da yara ƙanana, ta fita ta bar wa yaran. Ato, duk yadda za a yi kar ka bari ta kashe aurenta wallahi." Bayan sun gama hirarsu ya koma gida. A daren Zaituna ta kira shi, ta ce ya goya mata baya za ta maka mijinta a kotu ya sake ta. Buɗar bakinsa kuwa sai cewa ya yi, "Anti Zaituna, maganar kotu fa ba wasa ba ne.
Ni ina ganin kawai ki bar maganar nan a sasanta. Dan gaskiya in kika ce za ki kai shi kotu, kuɗi ne tsaba ba za ki kashe. To ba ga ka ba, in an tambaya ba sai ka bayar ba. Ni dai na gama auren Nuhu, yara kuma ai a gidan na same su, su zauna can gidan ubansu kawai. A'a, gaskiya Anti Zaituna, sisi ba zan bayar akan zuwa kotu ba, kawai ki yi haƙuri. Kut, Sa'id, wato abin naka har ya kai haka, shanyewar da aka yi maka kenan, ina faɗi kana mayar min, ni zan tambayi kuɗi a wajenka ka hana ni? Lallai ne Sa'id, haƙuri ya dinga bata amma ta ƙi fahimtarsa, ƙarshe ma cewa ta yi, ya tashi ya bata waje, ya kuwa koma sashin Tasnim, ya tarar da ita tana nan tana jiransa kuwa. Abinci da lemuka kala-kala ta jera masa, yana ci tana masa tausa a wuyansa. Sai da ta tabbatar ya ci ya ƙoshi, sannan ta zagaya ta zauna a kan cinyarsa. Sa'id kuwa duk ya fita a hayyacinsa da wannan salon soyayyar da Tasnim take nuna masa. Sai da ta ga ya kamu sosai sannan ta janye jikinta a nashi ta ce, "Sa'id, dan Allah ina so ka bani 700,000. Daga wannan karan ba zan sake roƙon ko sisi a wajenka ba, kuma za ka yi alfahari da sana'ar da zan fara." Sa'id bai sani ba, ya ci kuma ya sha magani a abinci da abin sha. Don haka yana ji yana gani ya san kuɗin sun yi yawa, amma ya rubuta mata cek ya bata. Ajiyewa ta yi a saman dining, ta hau gigita Sa'id da sabon salon soyayyarta. Daga baya ne ta ɗauke cek ɗinta ta adana. Washe gari Sa'id yana faɗa wa Mahawish abin da ya faru a waya Zaituna ta shigo ba tare da ta fahimci me yake magana a kai ba. Tunda ta ji ya ce honey, ta san da Mahawish yake magana. Don haka ta karɓe wayar ta hau zagin Mahawish tana faɗin, "Wato ke kika hana shi ya bani kuɗin ko? To zan je kotu kuma zan raba aure na. Kuma na dawo gidan nan, sannan na raba ki da gidan nan in ga abin da zaki. Wannan alƙawari ne na ɗauka." Mara mutuncin yarinya kawai. Ƙarama da ke sai kini bibi. Ni da ƙanina amma duk kin bikin mallake min shi. Yaron da na ci kashinsa na ci fitsarinsa amma ke ce kike juya shi, to wallahi ba zai yiwu ba, za ki ga abin da zai biyo baya. Tana gama faɗin haka ta wurga masa wayarsa ta fice. Mahawish kuwa ranta ne ya ɓaci ainin, dama abin da take gudu kenan, za su ce ita ce ta hana shi. Ai kuwa a ranar ita da Hajiya Mama haka suka tafi zuwa kotu don shigar da ƙara. Sun tafi ne ta hanyar saida wayar Zaituna da aka yi, daga ita sai Hajiya Mama, ko abinci ba su ci ba suka fita. Sun sha baƙar wahala kafin su gama shigar da ƙara su koma gida. Mahawish ta so ta lallaɓa ta je ta ɗauko yaronta. Hajiyansu ta zaunar da ita ta dinga bata haƙuri da yi mata nasiha, don idan ta je tashin hankali kawai za a yi. Dama gashi Zaituna na jin haushinta akan abin da bata aikata ba. Mahawish ta sha kuka ta gode wa Allah. A haka Sa'id ya ɗauke ta suka koma. Ana cikin wannan tashin hankalin ne Tasnim ta zo musu da bazatan da take kullawa a bayan fage. Hajiya Mama da Zaituna da Ihsan suna zaune suna tattaunawa akan yadda za su tunkari kotu nan da kwanaki 3. Suka ji sallamar Tasnim ita da sabbin ƙawayenta 'yan gayu masu ji da kyau da aji. Sannan suke bata duk wata shawara take aiwatarwa a yanzu. Cike da fara'a Hajiya Mama ta tarbe su, ita a dole ƙawayen 'yarta sun zo. Suna gama zama Tasnim ta ce, "Hajiya Mama, na zo muku da babban albishir wanda na tabbatar za ku yi farin ciki da hakan." Bakin Hajiya Mama a washe ta ce, "Har ma na ji na fara shiga cikin farin ciki tun kafin na san menene." Jakarta ta buɗe ta fito da mukullai sannan ta miƙa wa Hajiya Mama ta ce, "Hajiya Mama na, wannan mukullin gida ne da Yaya Sa'id ya bani kyautarsa, kuma ya zuba min kayan yin gyaran gashi da hannu da ƙafa a shagon gidan. Ma'ana dai yana so mu koma can in ya zo gida. A ganinsa yanzu tunda gidan ya cika ba zai samu sakewa da iyalinsa ba." Wani irin kallo Hajiya Mama da yaranta suke bin Tasnim da shi. Kallo ne da zai iya kashe mutum inda kallo na kisa. Mamaki irin na butulcin Tasnim ne ya baibaye su. Duk faɗi tashin da ake yi kusan duk a kanta ne. Da kuma su ma samun nasu arzikin shine ta zagaye ta kwashe nata rabon. Sannan ta zo tana faɗa musu maganar da in wuƙa za a sa wa Sa'id a wuya sarai sun san ba zai faɗa ba. Tabbas Tasnim ta cika butulo. Kallon ƙawayenta ta yi suka yi wani irin abu da idanu. Na dama mun faɗa miki ai ba son ki suke yi ba. Cike da yarda da zigar da suka jima suna mata ta kaɗa kai ta karɓi makullan gidanta ta ce wa Hajiya Mama, "Hajiya Mama, yaushe za mu je ki ga gidan? Za mu je yau ne ko sai gobe idan an gama saka komai? Don kuwa kaya sun iso, gobe za a sanya komai. Na ɗauki ma'aikata domin yin hakan." Hajiya Mama ta wuce duniyar lissafin har miliyan nawa Tasnim kenan ta tatsa a wajen ɗanta ta yi wannan facaka da kuɗin. Ashe yanzu sun raini ‘'yar kunama ne ba sani ba, ta girma tana ɗallin su. Lallai rayuwa abar tsoro ce. Ba sai na je ba Tasnim, Allah ya sanya albarka. Kin nuna min kuskure na a rayuwa, na ja ɗan kunama na raina, tabbas wata rana ni zai ɗalla.
Na gode wa Allah da ya sa harbinki bai kashe ni ba. Allah ya baki sa'a, Tasnim. Na gode da irin sakayyar da kika yi min a rayuwa. Ke tawa ce har abada, ina son ki. Irin son da ban wa yarana ba. Kin dafa tudu biyu ne, Tasnim, shi yasa zan ƙyale ki. Soyayyar da nake yi wa ‘'yar uwata da soyayyar da kika taso ina miki tun kina ƙarama. Har yanzu ina hango ki kamar ‘'yar ƙaramar yarinyar da na raina. Ki je, babu komai, ba dai waɗannan kika zaɓa a matsayin masoya ba, Allah ya taimaka. Hajiya Mama kuka take mai tsananin ƙuna. Tabbas tana son Tasnim, so mai tsananin da bata yi wa yaranta kalarsa ba. Banda haka, ta gane kuranta a wajenta, amma a hakan ma bata tsira ba, a juri zuwa rafi. Zaitun da Isan ne suka dinga zagin Tasnim, suna kiranta da sunaye na masu cin amana kala-kala. Cike da rashin kunya ta gaggaya musu magana, tare da nuna musu ita yanzu ta fi ƙarfinsu, in asiri ne sai dai ta nuna musu yadda ake yi yanzu, don kuwa har ƙasashen kusa da mu zuwa take yanzu akan sihiri. Zaituna ta sha jinin jikinta da yarinyar nan, ta kuma yarda da abubuwan da ta faɗa. Duba da yadda ta fi su wayan da ta yagi rabanta ta kafa kanta da kanta. Suna ji suna gani Tasnim ta miƙe ta yi wucewarta. Suna fita Zaituna ta kalli Hajiya Mama da ke ta sharar hawaye ta ce, "Ba kuka za ki tsaya yi ba, dole ne mu ɗauki mataki akan hakan. Kuma na san abin da za mu yi duk mu sanya su cikin ƙunci da damuwa." "Me kike nufin za a yi, Aunty Z? A gaban ki yarinyar nan ta gama iskancinta ta tafi, ita kuma waccan ta shanye shi, sai yanda ta yi da shi. Me za a yi musu da zai kuntata musu, kuma mu karɓe ɗan uwanmu daga hannunsu? Ke dai bari kawai, zan yi maganin abin. Bari na gama ji da wancan mara mutuncin tukunna." Hajiya Mama dai tana ta sharɓar kuka, babu wanda ya ce mata komai. Dan ba su san lallashin juna ba, balle tausaya wa juna. Abin da suka sa a gaba kawai shine neman abin duniya da kashe kuɗi, a sanya sutura a yi fafa. Sa'id yana gani su Hajiya Mama suka tafi kotu, ko sisi bai ba su ba, sai ma sake roƙonsu da ya yi akan kar su je. Zaituna ta zage shi ta suka tafi don tsabar rashin mutunci, har yarinyar ta ƙarama mai shan nono ta bari saboda ta ƙuntata wa Nuhu. Sun je kotu sun sha zama saboda ba a zo kansu ba, akwai ƙararraki a gabansu. Suna zaune yunwa da ƙishin ruwa ta galabaitar da su. Sai da na sani suke yi akan da sun yi girki sun taho da shi. Suna nan zaune Nuhu ya sai balangu da ruwan leda ya je gabansu ya kalli Zaituna ya miƙa mata. Banza ta yi da shi ta kau da kai. Yawunta duk ya tsinke kamar ta warce ledar. Hajiya Mama kuwa bata ɓata lokaci ba ta warce ta ce, "Ai har yanzu matarka ce ita, haƙƙin ciyarwarta da shayarwarta yana kanka. Don haka bar nan, ka tsaya min a kai kamar an jingina makara." Murmushi Nuhu yayi ya so saƙiya, sannan ya kalli Zaituna ya kashe mata ido ya ce, "Kin ga koyon da kika ƙara kyau, menene sirrin?" Hajiya Mama da ta jefa yankan balangu a baki, sai ta saki bakin tana kallon bariki irin na Nuhu. Zaituna kuwa ta yi kicin kicin da rai kamar ta ci kashi. Takaicin Nuhu ya hana ta magana ma. "Sannu ɗan bariki, a gabana kake wannan maganar? Da kyau, to ba dole ta yi kyau ba, ta baro gidan jardawa ta dawo na madara da ƙwai." Allah sarki Hajiya Mama, ai jardawa ba ƙaramin matsayi ne da ita ba, musamman in ta samu miyar kuɓewa da nama ko kifi. Ni dai ina mai sake baku haƙuri, a sasanta ta koma ɗakinta, kar lokaci ya ƙure muku. Ashar Zaituna ta hau auna masa, duk mutanen wajen sun shaida rashin tarbiyyarta. Nuhu kuwa yi yayi kamar ba da shi take ba, ya bar wajen. Dan ya san lokaci ya ƙure, ba za a kula ƙararsu ba a wannan rana. Gajiya suka yi da zama suka yi gida su ma. Hajaran majaran suka koma gida a wahale, yunwa ta ci ƙarfinsu. Suna komawa kuwa suka tarar Tasnim bata nan, an kwashe kayanta. Isan kuma ta fita yawo, gidan babu kowa, Ibrahim yana masallaci. Ya fara koya wa dattijan unguwa karatu bayan kowace sallar la'asar. Aka Hajiya Mama ta shiga yi musu girki, tunda Zaituna babu tausayi babu tarbiyya. Bayan sun ci abinci suka kwanta, nan da nan kuwa bacci yayi awon gaba da su. Washe gari aka tashi da yajin aiki, sai ya zamana babu ta yanda za su je a ci gaba da sauraron ƙarar Zaituna. Nuhu kuwa sai ya yi amfani da wannan damar ya ci gaba da neman aurensa. Gashi su Mahawish sun koma can gidansu, Sa'id baya nan, sai dai ya bar musu kuɗi mai yawa da zai ishe su. Kwana 4 da zuwan su Zaituna kotu, Tasnim ta kammala dukkan wani shirinta na buɗe katafaren salon ɗinta, wanda ta yi iya ƙoƙarinta don ganin Sa'id ya halarci bikin buɗe shagon, amma ya bata haƙuri saboda shi ma akwai wani babban al'amari da yake so ya gudanar a harkar kasuwancinsa. Ƙawayenta ne suka nuna ai hakan ba damuwa ba ce, ya ma fi da bai je ba. Dan idan ya je hana su sakewa zai yi. Tasnim ta aika wa Hajiya Mama katin gayyatar su wajen fatin buɗe sabon shagonta da kuma gidanta, amma ta ƙi zuwa.
Ihsan uwar kwaɗayi sai da ta saci jiki ta tafi. An ci, an sha, an cashe, an raƙashe, an yi hotuna, an ɗora a Instagram. Sai dare Ihsan ta bar wajen niki-niki da kayan ƙwalama. Hajiya Mama ta yi zuciya ƙwarai da abin da Tasnim ta aikata mata. Don haka tana kallon su Ihsan suna yagar kaza, ko kallo ba su ishe ta ba. Suna cin kazar ne Zaituna ta ce, "A gaskiya Hajiya Mama, yarinyar nan ta yi min, ita ce daidai macen da muke so, kuma ita ce za ta yi mana maganin waɗannan 'yan iska biyun, da wannan butulun da waccan uwar asirin da ta mallake miki yaro. Don haka ki kira shi yanzun nan, ki sanar da shi wannan weekend ɗin ya taho, akwai yarinyar da kike so ya je ya gani." Ai ya san ta ma, kina nufin bai san Momi ba 'yar gidan Aminiyata? Ya san ta sarai, ai sun sha haɗuwa. Miƙo min wayata kawai ki ji ya za mu yi da shi yanzun nan. To amma Hajiya Mama, kun yi wa mahaifiyar Momi magana da ita kanta Momi ɗin? Idan aka yi rashin sa'a ba sa son sa a matsayin miji fa. Ke, zan ci gidanku Ihsan fa idan kika ƙara min irin wannan zancen. Ni nan kan na auri ubanku samari na sun tasamma 20, ga Zaituna har ɗan takarar gwamna na wancan lokacin sai da ya so ta, ga ki maza nawa kika aura. Ke ban haifi jaɓa ba a cikin ‘'ya'yana, ke in ban da ke da bahagon zance wace mace ce za ta ƙi Sa'id, handsome and rich. Kawai ki kama kanki yarinya. Dariya sosai suka dinga yi don lissafin nata ya ba su dariya. Sa'id na can suna zuba wa junansu soyayya shi da Mahawish. Ta sa shi mata doki sai zagaye falo yake yi da ita a bayansa. Wayarsa ta hau ringing. Haka ya miƙe da ita a bayan nasa yana goye da ita, ya je ya ɗauki wayarsa. Mahawish na ganin an rubuta Ummi a jikin wayar ta sauka. Ya so ta yi zamanta amma ta bashi waje, don in zai yi waya da mahaifiyarsa ko ‘'yan uwansa ba ta zama. Sa'id binta ya yi ɗakin yana amsa wayar tasa. Kalaman da Hajiya Mama ta jefe shi da shi na ya ƙara aure ne ya sanya shi tsayawa turus. Sannan ya yi saurin kama wayar da ke shirin faɗuwa. Hajiya Mama, me kika ce? Da sauri ya bar ɗakin don baya so Mahawish ta ji me yake faɗa. Eh, ka ji ni da kyau ai, cewa na yi ka ƙara aure. Tunda waccan ta zama 'yar kanta, ita kuma wannan ta mallake ka. To ka zo wannan ƙarshen makon ka ga Momi 'yar gidan matar malam. Ina nan ina jiran ka. Umarni ne nake baka ba shawara ba. Idan kuma za ka tsallake umarnin nawa, bismillah. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.